Ƙofa turkashi. A ƙarshen ƙarshe dai jagora kuma uban tafiya shugaban jamhuriya Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya magantu, inda ya wasu maganganu masu mahimmanci yayin da kwamitin kula da muhawarar ƙasa wacce aka gudanar suka miƙa wa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani kundin shawarwarin da zaman taron ya ƙunsa, wanda aka yi shi a cikin makonnin baya kamar yadda dai muka sani, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin mai martaba Dr. Mamuda Cingarai shine ya miƙa wa Janar Abdurrahmani Tchiani wannan kundin. Hakan ya faru ne a ranar jiya Litinin 10 ga watan 3 shekara ta 2025, kamar yadda dai masu sauraro suke ta jira, suke ta sa ido domin ganin yadda ta wakana tun bayan da aka gudanar da gagarumin taron muhawarar ƙasar wanda ake jira a ga an miƙa wannan sakamako na ƙarshe zuwa ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. To a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare. Masu sauraro, ɗauke muke da takaitaccen rahotanni akan wannan batu kamar yadda kuke gani. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa. Wannan shawarwari da aka miƙa, Ilahu Jalla mai duka ya sa za a yi amfani da kyawawa daga cikinsu su kuma tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Shugaban kwamitin shirya babban taron muhawara na ƙasa mai martaba Dokta Mamudu Jingarai ne da kansa ya miƙa wa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kundin shawarwarin da babban zaman taron muhawarar na ƙasa ya cimma. Sai dai bayan karɓar rahoton kwamitin, janar ɗin bai ce komai ba a game da ko zai amince da dukkanin shawarwarin da babban zaman taron ya bashi ko kuma zai tsinci waɗansu daga cikinsu ne da suka dace da manufofinsa. Amma dai ya jaddada buƙatar haɗin kan 'yan Nijar domin ƙalubalantar matsalolin da ke addabar ƙasar, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
J'invite l'ensemble.
Ya ce ina gayyatar 'yan Nijar daga yanzu su koyi yi wa juna afuwa da mantawa da duk wasu saɓani da suka faru a baya. Lalle mantawa da abubuwan da suka faru a baya akwai wahala, amma babu wani buri da ake iya cimma a rayuwa ta hanyar sauƙi. Da haka mu sani da cewa babu wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba a lokacin da kawunan 'ya'yanta ke rarrabe. Babu kuma wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba ba tare da 'ya'yanta sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Don haka duk abin da za mu yi, to mu yi shi ne da nufin kare muradan ci gaban ƙasar Nijar, ƙasar da ya kamata mu tashi tare mu kare ta, ko da ma za mu kai ga sadaukar da rayukanmu ne.
Au prix de nos vies.
Wasu 'yan Nijar ɗin da yi sun bayyana fatan shugaban mulkin sojin ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani zai amince da muhimman shawarwarin da taron ya bashi. Muhammad El Kabir na ƙungiyar Dynamic na daga cikin masu irin wannan fata.
Akwai tsayi da wa'adin da aka ba shugaban kasa na shekara 5, kuma kowa san yadda harkar tsaro ta taɓarɓare, kuma an ce a yi ƙoƙari kan shekara 5 kin a magance matsalolin nan na harkar tsaro. Cikin shawarwarki da aka ba da kuma an ce a yi ƙoƙari wannan kuɗin nan na mulkin mallaka ya zama an kautar da shi. Akwai shawara babba da aka ba da na soke jam'iyyun siyasa, saboda duk 'yan siyasa ne suka kai mu cikin wannan matsalolin da muke fuskanta. Sannan kuma bancin shi akwai zancen shari'a. To muna fata shugaban kasa ya yi ƙoƙari ya amfani da su, kuma kare ya ji tsoron komi saboda 'yan kasa na bayan shi.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin gargaɗin janar ɗin suka yi da yi taka tsantsan cikin lamarin domin kaucewa karɓar shawarwari irin na masu ingiza mai kan turuwa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin waɗanda suka yi wannan gargaɗi.
General Tchiani, muna mishi hannunka mai sanda da irin shawarwarin da waɗannan mutane suka ba da, saboda kowa ya ga yawancin shawarwarin da suka ba da shawarwari ne waɗanda ke iya haddasa fitina. Inan yau General Tchiani idan yana son ya tsira da kanshi, to hakika ya yi watsi da wa'annan muguwar shawarwari wa'anda wa'annan mutane 'yan kalilan suka ba da, ya kasance an gaggauta shirya zaɓe, an dawo bisa ga tafarki na demokradiyya.
Koma dai me ake ciki, za a iya cewa yanzu da nama sun koma a hannun shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda daga yanzu 'yan ƙasa suka zirawa ido su ga irin amsar da zai bayar kan jerin shawarwarin da babban taron muhawarar na ƙasa ya bashi dangane da turbar da ya kamata ya ɗora ƙasar a kanta.
To wannan.
Kenan masu sauraro, a takaicen takaicewa iyakacin takaitaccen rahotannin da muka kawo muku kan wannan gagarumin taro da aka gudanar na tafka muhawarar ƙasa, wanda kwamitoci da dama suka haɗa sakamakonsu suka miƙa wa babban kwamiti ƙarƙashin jagorancin jagora kuma uban kwamitin Dr. Mamudu Tchangari, wanda shine a yanzu haka ya miƙa sakamakon zuwa ga shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Nan take dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya magantu inda ya jan hankali ga al'ummar jamhuriyar Nijar akan su koyi wa juna afuwa da mancewa da dukkan abubuwan da suka faru a baya na ba daidai ba, domin dole akwai haɗin kai da kuma yafiya, da haka ƙasa take ci gaba. Inda ya maganganu dai masu daɗin rai masu taɓa zuciya kamar yadda kuka saurara dai kuka ji. Sai dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani bai maganta akan wannan kundi ba bisa yadda kundin ya zo masa. Dole akwai zama na musamman da zai yi ya duba ya ga mai kundin ya kunsa domin magantuwa da kuma zartar da abin da yake ganin zai tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai muka sani, da fafutukar da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ke yi fafutuka ce ta neman 'yancin kai da kuma tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar kamar yadda dai muka sani. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan tafiya ta gwamnatin CNSP ya kuma tabbatar da alkhairansa. Wannan kundi da aka miƙa wa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, yayin da wasu suke ƙorafe-ƙorafe, wasu kwana son barka bisa wannan kundin, wasu kwana ganin cewar ya kamata a tace a duba domin akwai wasu shawarwari da bai kamata a ɗauka ba, wasu na ganin kuma ilahirin shawarwarin duk sun zo daidai da manufofin ci gaban ƙasa. To amma dai abin jira a gani ɗin mai gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani za ta tabbatar, kuma yaushe za ta tabbatar, yaushe ne za ta magantu akan wannan kundi. To za mu ci gaba da tarawa maraka mu jira domin ganin abin da zai je zo. Amma dai har kullum fatan alkhairi shine a gaba, addu'o'i na musamman shine a gaba da dukkan wani wanda yake son ci gaban jamhuriyar Nijar, yake son ganin cewar Nijar ta zama sabuwa ba kamar baya ba irin ta mulkin 'yan demokuraɗiyya. To ba shi da wani buri illa ya tsaya ta addu'a tare da fatan alkhairi. Duk wani gunaguni da wasu abubuwa da ba za su tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar ba, to ya kamata ɗan ƙasa ya tsaya yana furta su ba. To Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan batu da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a comment section. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.